أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Domin godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah kuma su tabbata a bisa ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, shi da iyalansa da sahabansa duka baki ɗaya. To yan uwaye, barkanmu da warhaka, da barkanmu da yini. Muna roko ina miƙar da gaisuwa na zuwa ga dukkan al'umma da ke kan wannan daddali mai albarka, shugabanni da dukkan maluma da dukkan masu sauraronmu duka, da fatan mun wuni lafiya. Ubangijinmu Allah ya sa ma rayuwarmu albarka. Muna roƙon Allah ya sa ma gidajenmu kuma albarka. Allah ya sa ma 'ya'yanmu albarka. Allah ya shirya da mu kan shirya na musulunci, ya daidaita mu kan addinin musulunci, ya shiryar da zukatanmu, ya kiyaye mu da karkacewa, ya kiyaye mu da yin abin asha, ko kuma ya kiyaye mu da abin da za mu yi ya bata mana addininmu. To ci gaba da karatunmu da muka saya sakaran jiya, muna magana kan batun imani da Allah, sa'annan mutum ya daidaita. Yau rayuwa yadda take, idan mutum baka lura kayi la'akari da waige da jin maganan Allah da kusanta da Allah ba, imaninka zai iya ya fita hannunka. Kana tafiya amma kai baka san kaman imaninka ya fita hannunka ba. Don me yasa? Don baka daidaita kan yadda Allah ya ce kai ba. Karan jiya na yi magana na ce za mu waiga mu duba maganan Alkur'ani, waɗanda suka yi imani da Allah suka daidaita, wani irin tukuici ne Allah zai musu ranar mutuwansu? Wani irin tukuici ne? Yadda da Allah shi kaɗai, sayawa ma Allah shi kaɗai, kama lamarin Ubangiji shi kaɗai cikin komi. Idan kika iya kika saya kan wannan duga-duginki, kika saya kan wannan hanyar nan da Allah ya dora ki, kan addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora ki, menene za ki same shi bayan mutuwanki? Na yi magana na ce Allah ya halicce mu ne domin mu mutu. Shi yasa cikin Suratul Mulk da sakaran jiya na yi magana, Allah ya fara da ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi ce allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan da ya halicci mutuwa da rayuwa. Ashe farko ma mutuwa ne kafin me kamin rayuwa. Isa Allah shi ya halice mu ne domin mutuwa. Kamar yanda jiya ba mu, yau aka same mu, gobe kuma za a rasa mu. Asalin mutum dama matacce kake, tukuna Allah ya halicce ka.
Ya kawo ka duniya domin saboda ka zo ka yi abin da yake so, kuma rayuwar duniyan shi akwai jarabtu ciki. Wannan jarabtan nan ne aka ce ki mike ki daidaita kan wannan jarabtan nan. In kika yi kika mike kika yi abin da Allah ki so, to lokacin kin samu, kin pass, kin samu abin da Allah ki so tare da ke. Ayan Kur'ani yana barin mu gane jiya dama mu matattu ne, yau muka zo duniya. Rayuwar duniya sau da yawa yana bari da jin daɗin duniya da romon duniya yakan bar mutum ya manta ina ne farkon shi. Yakan bar mutum ya manta da kanshi kamar yana da wurin zuwa. Yakan iya bari mutum ya manta da kanshi kamar bayan ya mutu akwai hisabi. Idan kika tuna kamar kin mutu, Allah ya ta da ke ya miki hisabi yar uwa, wallahi ba ki shiga boka, ba ki shiga turu, ba ki zuwa wurin fasta. Ba za ki gama, za ki hada imaninki da zalunci ba. Amma su da yawa rashin wannan zurfin tunani shi ke kawo mutum ke son ya yi abin da yake so don ya ci gurin shi na nan ga duniya, alhalin kuma bayan rayuwanki in kika yi kika kare akwai inda za ki, ko bayan rayuwanka idan ka yi ka kare akwai inda za ka, domin duniya ba ita ce ƙarshe ba. Amma shitani yana mantar da mu da abin da zai mana amfani, yana mantar da mu da tunawa da Ubangiji, illa man rahimallah, sai dai wanda Allah ya marahma. Komi zai yi ya waiga ya duba Allah, komi zai yi ya duba yaya Allah ya ce ya yi, domin shi na Allah ne. Allah ya sa mu gane yan uwaye, Allah ya shirye mu shiryen musulunci, ya dora mu kan daidai. Na yi magana na ce matan aure da yawa yau suna zaune gidajen mazaje, wani bata je gidan turu ba, wata bata je gidan osofo ba, gidan pasta ba, wata bata je gidan malamin boka ta suguna wurin shi ba, amma tana safi cikin gidanta bata sani ba. Kuma yan uwayenmu mata ke samu wannan safi. Shi ne me musulunci ya shimfida mana yadda mace za ta zauna da mijinta, rayuwar da mace za ta yi da mijinta, hakkin miji da ke kan mata, hakkin mata da ke kan miji, domin yadda za a zauna zama ya kyau. Amma yau da matan kuma da mazan mafi yawanci, saboda har wa yau rayuwan duniya ya bari kowa bai ba da wajibin shi, kowa na yin abin da ya ga dama ne, kowa na yin abin da yake so ne. Shi sa ya bar yau mafi yawancin mataye suna son su yi abin da za su yi su shawo kan mijinsu. Wata gidan boka take zuwa don ta sha kan mijinta, ta shanye shi, kamar da na ce ya zama mijinta ce. Kowa da inda yake shiga. Amma kan mu nisa, akwai wani abubuwan da mata suke yi yau. Yar uwa, idan baki san haramu ba ne, ki yi ƙoƙari ki gane kaman haramu ne. Idan baki san kina hada Allah da wani ba ne, ki gane yau kaman hada Allah da wani ne ba daidai ba ne. Akwai mata